Na farko akwai ChatGPT, wanda yake taimakawa wajen rubuta rubutu, fassara da samun sabbin ra'ayoyi. Na biyu akwai Genspark. Kada ku damu, zan yi bayani dalla-dalla kan kowanne AI ɗin nan. Assalamu alaikum. A yau zan nuna muku sabbin AI guda 10 da a shekarar nan. Waɗannan kayan aikin za su taimaka muku wajen ƙirƙirar abubuwa cikin sauƙi. Ku kasance tare da ni har zuwa ƙarshe. Kada na cika ku da surutu, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba.
Na yi mana alƙawari cewa zan nuna mana sabbin application na AI guda 10 da kuma yadda za mu yi amfani da shi. Amma abun murna, abun farin ciki, wannan AI ɗin gabaki ɗayansu a cikin AI guda ɗaya ne yake da su, kuma kyauta za mu yi amfani da su ɗaya bayan ɗaya ba tare ɓata lokaci ba dai. Domin in tabbatar muku da guda 10 ne, bari in ƙirga muku gani. Sora, ku taya ni ku ce ɗaya, Gemini biyu, Kling uku, Seedance huɗu, Pixvisa biyar, Hangul, Kling Live, One Dot Video, Philos, Runway. Wannan application da kuke ganin su, ga su nan duka guda 10 masu matuƙar muhimmanci, masu kuma ƙarfi. To zan nuna muku su a cikin application guda ɗaya kaf, za mu same su kuma mu dinga aiki su kyauta ba tare da ɓata lokaci ba. So kai tsaye, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu fita mu tafi gujin da za mu je mu nuna muku wani application. Ga nan application Genspark. Genspark, idan baka sani da zaka ka samu Genspark ba, ga nan yadda zaka ka same shi kai tsaye. Zaka zo inda aka rubuta Play Store na kan wayarka ko App Store, gashi nan Play Store, sai mu shiga cikin Play Store haka. Bayan mun shiga cikin Play Store mun tsaya ya buɗe mana kamar haka, sai mu zo wajen search bar ɗinmu nan na ƙasa, gashi nan inda love ɗin nan yake, wannan search bar ne, sai mu taɓa shi haka. Bayan mun taɓa, sai mu duba saman searching namu, sai mu rubuta abin da za mu rubuta kenan. Gashi nan, ku lura da kyau, Genspark. Kuna gani ko? Gashi nan ma ya bani, gashi nan ma ya bani, amma dai don in cika yadda abun yake, gashi nan Genspark, kun gani ko? Gashi nan a rubuce. Sai ka zo ka tura musu. Bari ku ga logon shi, saboda a kiyaye, akwai na banza wanda ba ainihin mai kyau ba ne, za ku je ku yi ta yi kuna ba ku wahala. So ga nan asalin mai kyan, za ka ga ɗige-ɗigen nan taurari ne guda uku, ɗaya babba, ɗaya ɗan ƙarami, ɗaya fi ɗaya. Ga nan wani farin layi a ƙasa. So ni yanzu kun ga ina da shi. Kai idan baka da shi, nan zai nuna maka downloading. To ni yanzu ka ga nan ina da shi kawai. Kuma ƙara nuna maka, ka gani, mutum sama da miliyan 1 ne suka sauka da application, tabbacin mai kyau ne kenan. To za mu yi open ba tare da ɓata lokaci ba. So yanzu mun shiga kan shi kai tsaye. So yanzu mun shigo cikin sa. Ta ina za mu samu wannan application guda 10, AI ɗin guda 10 da na ce za mu dinga aiki da su? Kai, wani application ɗin yana da wani abun ban mamaki, wato yana da wani abun da ake kira Nano Banana free, za mu yi aiki da shi. Kun san dai Nano Banana yadda yake. To kan da cika mana surutu dai, kar ku ce surutu na yawa, amma kar ku manta, idan baka yi subscribe ba, kai haƙuri ka nuna min subscribe, sannan ka nuna min alamar ƙawa domin samun wasu bidiyoyi. Bari mu fara aikin kamar yadda na gaya mana cewa yanzu zan fara da prompt ne a nan wajen. Tun daga na farko zai kai mu har matakin da za mu je mu ƙirƙiri bidiyo da shi, mu ƙirƙiri hoto da shi, da duk abin da ya kamata da shi. Yanzu bari in nuna muku wani abu guda ɗaya. Zan ce masa ina so a ƙirƙira min thumbnail na YouTube channel Alfarma TV, amma ga da hoton da nake so amin. Bari in baka matuƙar mamaki. Bari in ɗauko hoton tukunna, za ka sha mamaki. Wannan ya bambanta da sauran AI ɗin da muka saba aiki da shi fa, ya bambanta, gaskiya ya bambanta daban. So yanzu bari ka gani. So kun gani ko? Na ɗauko hoto, yanzu bari in tura masa. Bari in nuna maka, shi wannan yana aiki ne da agent. So bye, yana aiki da agent ne, yana aiki da agent. Yawwa, yana aiki da agent ne. So mun ɗan samu matsalan yanayin network. So amma gashi nan dai yanzu yana yin thinking, yana yin thinking. Duk da dai na ga mun samu matsalar network, mun samu matsalar network wajen tura bayananmu. So amma bari mu sake, don kun san wani lokaci in muna aiki mukan iya samun irin wannan matsalolin. So yanzu kun ga ya fahimce ni ko? Kun ga ya fahimce ni, kuma kun ga result ɗin da yake bani ko? Sai mu ɗan yi haƙuri mu ga zai kai zuwa 50. Ina son idan ya buɗe min daga nan kuma zan kai shi har matakin da zai baka mamaki fa. Yanzu da me ya amfani? Ku lura ku ga ya yi amfani da Flow Plus 2 Pro, mai bala'in wadda ake biyan kuɗin nan fa, wadda kuɗin ma ba kowa ne yake iya shi ba fa. Yanzu kun ga ya ƙirƙire shi. So Amma matsalar da aka samu, hoton nawa ne bai fita a gurin ba. So amma ba damuwa, tunda duk result ne da nake so na bamu. So idan kun ga abin da ya ce kenan, kun gani? Kun gani ko? Bayan ya fitar min da wannan, ga thumbnail ɗin channel ɗin Alfarma TV da aka ƙirƙira maka, babu hoton mutum, amma za a sanya sunan channel ɗin. So bari in gaya masa ga hoton nan zan turo. Ga hoton. Ɗazu hoton, saboda na kulle data na buɗe saboda in samu ƙarfin network. So sai ya kasance kuma rufe datan da na yi da na buɗe ɗin, sai kasance bai ba shi daman iya karɓan hoton yadda ya kamata ba. To yanzu bari in gaya masa ga hoton. So kamar yadda kuke gani, yanzu na riga na bashi hoton. Bari ka gani, zai je haɗa hoton. Ka gani ko? Na ga hoton da ka aiko. Zan kuma yi amfani da wannan hoton tare da har haɗa maka abunka filla filla. Dan Allah ku nutsu da kyau. Abin da nake so in nuna mana a wannan bidiyon, AI guda 10 da ce zan nuna mana nan, kowanne zan nuna mana shi dalla dalla. Amma idan na ga bidiyon zai yi tsayi, zan iya in raba bidiyon guda biyu. Idan kuma na ga bidiyon ba zai yi tsayi ba, to zan fitar da shi guda ɗaya ne. So yanzu kun ga misali yadda ya bani kenan ko? Kun ga misali yadda ya ban. Kar ka damu, ni na ce bani shi a haka. Bari in nuna maka wani abu guda ɗaya kuma. Ka ga haka ko? So ka ga haka ko? So bari in nuna maka wani abu. Sai in gaya masa kawai, ina so a ƙirƙira min bidiyo da wannan hoton. Yawwa. Kuma shi nan bidiyonsa yana fitar da hoto daga second 10 har abin da ya wuce haka ma. So amma shi duk a nan za ka iya amfanin ka ɗaya bayan ɗaya ba tare da ɓata lokaci ba. Za ka iya gani. Wa alaikum. So yanzu kun ga yana kan bayani, zai min generating na bidiyo. Kun gani? Ya ce zan ƙirƙiri bidiyo daga thumbnail ɗin yanzu. Wannan zai ɗauki lokaci kaɗan. Kun ga ya amince kenan zai ƙirƙira min ko? Yawa, so kun ga kamar yadda yake yi. So yanzu zai ɗan ɗauki wani lokaci kaɗan. So kun ga saɓanin wasu AI da baya sa iya wannan. So amma bari in ɗan tafi wani guri kuma kaɗan domin in nuna mana wa'annan abun da na yi alƙawari zan nuna mana nan. Shi wannan bari in bar shi kawai na wuce shi. To amma da farko dai ku fara sanin cewa shi super agent ne, agent. Duk abin da aka ce agent, shi za ka ɗauko abu ne kawai ka wurgar masa kawai ka bar shi. Shi kuma ya je ta abun da zai yi, agent zai je ta yi maka shi, zai ta yi maka ne saboda aiki ka ba shi. Agent kenan, kowa san abin da agent yake nufi. Ka ba shi aiki ne, haka zai je ta zuba maka aikinka kawai, ko application ne ko wani takardu ne. So kar ku manta fa, yanzu ya riga ya ƙirƙira yin bidiyo. To amma a bidiyon nan idan na ce zan ba shi wahala, zai ɗan ɗauki lokaci mai yawa ne. So sai dai saboda haka kawai bari in taƙaita masa kawai, saboda kar in ba shi wuya sosai, kada in ba shi wahala sosai kuma in je in ci mana lokaci. Amma abin da nake so mu yi ƙoƙari, zan ajiye link ɗin wannan application ɗin, ko kuma kawai ka shiga Play Store ma, ka je kawai ka shiga Play Store, ka shiga Play Store. Kun ga yanzu yana motsi ko? So abin da nake son ƙauna mana, ba wai don iya wannan ba fa, wannan na yi mana misalin sa ne, ba wai iya wannan ba ne, ba wai iya wannan ba ne. Kuma kar ku manta, idan kai baka yi rijista ba, in ka zo a nan wajen, in ka shiga shi na farko, zai nuna maka wajen login, sign up, sai ka shiga ka je ka yi rijistan abin da duk ya kamata ka yi a wannan wajen. Shi a nan gurin da kuke gani, haka za ku yi. So bayan haka kuma, inda za mu je mu samu wa'annan abubuwa da yawa ɗin, ga sunan kamar da kuke gani. Yanzu na farko, kai dai kana duba nan ma za ka kalli abubuwa da yawa. So all agent ɗinsa kuma za ka iya samun su. Da farko za ka iya zuwa ka yi binciken shi, ka duba nan guraren ka gani. Sannan kuma shi ba wai za ka zo ka ce zan yi magana ChatGPT ko kuma Sora ko kuma Gemini ko Kling AI. A'a, idan kana aikin, duk aikin da ya kamata, idan na ChatGPT ne misali, yanzu ina son in tambaye shi labari duniya, sai in ce ya labari, ya labari, ya labari, me ya fi, ka gani, me ya fi Sorry. Me ya fi, sorry. A yanzu wane irin bidiyo aka fi kalla? Kun fahimta ko? Yanzu na tambaye shi kenan wani irin bidiyo aka fi kalla. Bari in ce masa a social media. Bari sai in bar shi haka. So amsar nan zai iya ya baka da ChatGPT, zai iya ya baka duk inda ya thinking, ya yi tunani, ya ga ya fi cancanta da shi, to da shi zai je ya ɗauko maka duk wannan abubuwa guda 10 nan. Kuma idan ka bashi ma'ana misali aikin hoto, zai iya ya maka da manya-manyan agent. Idan ka bashi generating na bidiyo, shi ma haka zai je ya lalumo maka. Kai fa babu ruwanka, ba sai ka tsaya ka sha wahala ka ce wai baka da kuɗi, baka waye waye ba. So yanzu ka ga misali shawarar da ya baka kenan, ya ce a taƙaice ga jerin bidiyon da suka fi jan hankali daga TikTok da dai sauran makamantansu. So wannan labarin za ka iya ka tambaye shi waye ya baka labarin, ma'ana daga ina aka ɗauko labarin, shi kuma kai tsaye zai iya baka, ko ChatGPT ne, ko wane kalan AI ne, wasu AI da baka san su ba ma. Kai ni fa ina ga ba fi guda 10 ma, ya fi guda 10. So amma yanzu in na ce zan tsaya nuna mana daki daki, zai ci mana lokaci. To amma bari in ƙara nuna maka wani bambancin wani abu kuma guda ɗaya. Kaga yanzu wannan sai zubo mun su ko? A taƙaice jerin bidiyo ne suka fi jan hankali yanzu, musamman irin short na TikTok, na Instagram da YouTube short. Rahotanni baya-bayan yana nuna cewa bidiyon, kaga site na TikTok su suka fi jan hankali. Kaga TikTok yana phase one kenan ko? Mutane yanzu sun karkata zuwa ga bidiyo da suka yi kama da rayuwa ta gaske. Kun fahimta ko? Wato irin creating na hotuna da muke da bidiyo mai motsin nan. So yanzu bari in ɗauki wannan abun da na rubuta in nuna muku wani bambanci. Kun ga haka ko? Kar ku manta fa, kuna tare da tashar Alfarma TV. A kowane lokaci ina alfahari da ku. So bari in zo gurin oga kuma kwata-kwata ku gani. Wannan shine ChatGPT. Sai ya ce masa yanzu kun gani ko? To yanzu shi kuma bari ku ga irin abun da zai baka. Ya ce a yanzu shekara ta 2026 irin bidiyon da suka fi jan hankali a social media kamar YouTube, TikTok, Facebook, Instagram sun haɗa da AI tutorial, yadda ake amfani da ChatGPT, video clip. Kaga shi sai baka kawai haka short short short. To shi kuma wancan, bari in nuna maka wani bambanci. Wannan ni karantarwa nake ne, ina yin abun da gaggawa ne, kai kuma zaka zo ka nutsu ka duba a hankali. Kaga shi kuma ne da ya bani, da yake shi agent ne, ya ce min a taƙaice ga jerin bidiyoyin. A taƙaice ga jerin bidiyoyin. Kaga sai yi maka bayani filla filla. So amma kuma bari ka ga wannan. Bari mu koma ChatGPT shi kuma ka gani? Ka gani? Shi sai ya amfani kawai da kai. Sai ce a yanzu irin bidiyon da suka fi jan hankali a social media waye waye, kaga bai baka ba. Shi kuma wancan kawai kai tsaye ce maka a taƙaice, kawai sai dinga maka bayani dalla dalla, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, ka gyara, ka ci gaba, ka yi wannan. Duk wani abu ne wadda ina dubawa, bana son bidiyon yayi tsayi. So yanzu na yi muku menene? Na nuna muku bambancin shi da wancan gurin ko? So yanzu abun murna kuma bari in nuna maka wani abu. Bari ka gani. Kuma kar ku manta fa yana da upgrade. Kaga shi kyauta ne, amma in kana so za ka iya biyan kuɗi domin ka ƙara wani abubuwa kuma wanda kake so na ganin damanka. Wannan na ra'ayinka kenan ko? So amma yanzu kuma bari in nuna maka wani abu guda ɗaya, abun da zai ƙara burge ka. Akwai abubuwan da na ce zan mana albishir da shi. Yanzu ka gani? Yanzu nan standard, light, free, horizon. Idan kana son wani aikin hoto da sauran makamantansu. So yanzu bari in ƙirƙiri prompt. Bari in ce ya bani prompt. Saboda a kullum ina ƙara tabbatar muku, idan za ku ƙirƙiri prompt, ku nutsu da kyau ku ga yadda ake rubuta shi. Ina so a ƙirƙira min waƙar soyayya, amma a ƙarshe, okay, waƙar soyayya mai Ban tausayi. Bari kawai in ba shi haka saboda ba na son abun in yi shi ya tsayi. So bari ka ga abun da zai gaya maka. Shi nan gurin yana ƙirƙiran waƙa ma kai tsaye a gurin nan zai ƙirƙira maka waƙar. Ba wai fa sai ka ɗauka ka je ka yi posting, ka ɗauko prompt, ka kai wani flow, ka kai wani waye ba fa. Shi da kansa a nan ɗin zai je maka duk wannan guraren, ya je ya ƙirƙira maka waƙa ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kar ku manta kuna tare da tashar Alfarma TV. Idan kuna jin daɗin wannan bidiyoyin nawa, ku taɓa min subscribing, sannan ku danna min alamar ƙawa domin samun wasu bidiyoyi na nan gaba da zarar na ɗora. Dan Allah, dan Allah bari ka nutsu ka gani. Wannan yana zuba min sautin waƙoƙi ne fa. Bari dan Allah ka gani, bari in nuna muku ka gani. Kai, yanzu ka san da me yake amfani? Yanzu fa da karatun da nake muku nan mun shiga AI kusan kashi na nawa ne? To amma dai don Allah bari ya gama, bai fa gama ba. Idan fa ka ga nan a haka, to yana ta zuba maka aiki ne. Yana to yanzu ya riga ya gama. To bari ka ga abin da zai gaya maka. Ka tashi ka bar ni a cikin duhu, zuciyata ta ruguje kamar kai wannan ma ni ai abun ma har ya min over. Wa alaikum salam. Eh, ya dawo ma, gashi nan yana zuwa. To. So sai dai ku yi haƙuri, shi bidiyo irin wannan na koyarwa yana yin tsayi. Yana yin tsayi. So amma yanzu kaga ya rubuta min waƙar soyayya. So bari in gaya masa kuma. Ina so a min generating ɗinta. Bari in gaya masa ina so a min bari mu gani me zai ce. Oh my God, bai gama fita da nake son ce generating ɗin ba, amma dai ba damuwa, shi zai fahimci abin da nake nufi, zai kuma saka min abin da ya dace. Bari ka gani. So kun ga dai na ƙirƙira muku wancan ko? Na ƙirƙira muku ko? Kun gani ko? Ya min abubuwa nawa? Na ƙirƙiri hoto, na tafi bayan hoto, na je na ƙirƙiri bidiyo da shi, yanzu bayan bidiyo da shi, na tafi kuma na je na ƙirƙiri sautin waƙa fa, duk a cikin shi guda ɗaya fa. Kai dai ka san idan abun da bai riƙe AI guda 10 ba, ba zai irin haka ba. So amma yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu ɗan gani kuma yadda. So amma kar ku manta fa, idan za ka yi generating dole sai ka ɗan jira, ko na bidiyo ko na waƙa ko na hoto. So yanzu kun ga muna generating na waƙa ce da ya rubuta min, da kanshi ya rubuta min, kuma na ce ya rera mun, ya sa mun kiɗa. So amma idan yana cikin aikin na zaka zo ka taɓa wannan biyun ɗin a nan zaka gani. Yanzu bari in taɓa shi biyun ɗin ku gani. Yanzu kun ga na taɓa, yanzu kun ga yana 30. To za ku gani nan da nan yanzu za ku ga ya kai abin da ake buƙata. Bari ku gani, bari in ɗan rufe kafin mu je gurin. So alhamdulillah, kamar da kuke gani yanzu music namu ya riga ya kammalu. Za mu shiga cikin wannan gurin domin ka ga yadda abun zai kasance. So alhamdulillahi, duk da bidiyon mu ya ɗan yi tsayi kaɗan, sai dai ku yi haƙuri. So yanzu sound namu ya riga ya gama sauka. Za ka zo kana inda aka taɓa saurari download ɗin nan, a nan za ka taɓa, zai saukar maka da sound ɗinka kamar yadda ka shirya shi, ya fitar maka da komai tsaf tsaf. So abin da nake so da ku, da fatan dai kun fahimci dukkanin yanayin abubuwan da nake so nuna muku muhimmancin wannan AI ɗin guda ɗaya wanda ya ɗauki ƙunshi guda 10. Ba wai kamar yadda za ka yi tunanin cewa za ka zo ka ga Chat GPT ka shiga Sora ka shiga, a'a, idan kana aiki ne, duk aikin da kake idan ya zo ta kan kalan AI to zai ɗauko maka shi kawai ya baka agent ba tare da ka sha wani wahala ba. Abin da ke so ku fahimta kenan. To amma na ga bidiyon kamar zai ɗan yi tsayi. So idan akwai mai tambaya sai ka shiga comment ka yi tambayar ka. Idan kuma kana neman link ɗin shi ma sai ka yi min bayanin kana son link ɗin wannan application, sai in ɗauko in tura maka. Idan kuma ka gan shi is okay. So alhamdulillah, kar ku manta naku Sani YSK, Alfarma TV tana alfahari da ku. Ku na subscribing domin samun wasu bidiyoyin mu na gaba da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode. Alfarma TV tana alfahari da ku. Masha Allah.